Bawa mudin zuwa ga mabukata. Wa alal ladzina yutiquna fidyatu ta'am masakin faman tadawwa khairan. Sannan wanda ya ƙara nafila bayan na Ramadana, na azumi ne ko kuma bayan sallar ya ƙara nafila, to fa huwa khairul la, wannan alkhairi ne a gare shi, Allah zai mai kyakkyawan sakamako. Man tadawwa khairan fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum. Amma a halin tafiyan nan ko a halin rashin lafiya, wanda ya ji zai iya yin azumin, to Allah ya ce azumin shi ya fi alkhairi. Wa an tasumu, ku yi azumin, khairul lakum, shi ya fi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, inda kun riga kun san a ma'ana falalar da take cikin yin azumin, saboda muhimmancin wannan wata duka. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albarkacin shi ne Allah ya sauƙaƙa mamu, sannan kuma ake lillinka mamu kyawawan sakamako da kuma samun falala kyauta saboda wannan wata. To Allah ba mu ikon godiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. To kamar an tambayi wane wata ne, tunda an ce ayyaman ma'adudatin, to shine Allah subhanahu wata'ala ce shaharu Ramadana, shine watan Ramadana a cikin tsarin watannin da Allah ya lissafa a cikin suratul Tauba, inna iddata shuhuri inda Allah ithna ashara shahran fi kitabillahi. Walalle watannin musulunci na shekara su ne guda 12 wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambace su. To daga cikin wa'annan 12, shaharun Ramadana shine watan Ramadana wanda Allah ya wajabta ya azumin a cikin shi, alladhi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da Alqur'ani a cikinsa. An saukar da Alqur'ani mai girma daga Baitul Izzati zuwa inda Allah ya ce a aje shi kafin a ci gaba da ɗaukowa yanki-yanki gwargwadon buƙata ana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan watan ne aka ɗauko shi aka saukar da shi zuwa Baitul Izzati. To shine aka ce albarkacin wannan saukarwa da aka yi wa Alƙur'ani shine godiyan da za a yi ma Allah a yi rinka yin azumin wannan watan baki ɗayan shi, shine murnar tunawa da lokacin da aka saukar da Alƙur'ani mai girma. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi, shi watan Ramadana da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, to shi shiriya ne zuwa ga mutane, wa bayyinatin min huda, kuma yana bayani daga shiriya, ya bar rarrabe menene shiriya menene bata, wal furqan, da kuma rarrabewa. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra, wanda ya riski watan ya tabbatar da a cewa an ga wata, ba ce faman ra'a wanda ya gani ba, a'a, wanda ya tabbatar ya riska ya halarci lokacin ganin wata, falyasum, To ya azumci wannan wata. Man kana maridan aw ala safarin, wanda ya zamo dai mara lafiya ne ko kuma yana a halin tafiya, zai tagayyara, ba zai iya yin azumin ba, falyasum. Man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar. To an dawo da jaddada wannan saboda tausayi ga al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya zama bai da lafiya ko yana halin tafiya, to ya aje, daga baya sai ya rama ranakun da ya ajiye azumin nan a cikin watan Ramadana. Yuridullahu bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi ne a gare ku. Wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin tsanantawa a gare ku, ma'ana al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa litukmilul iddata, kuma ku cika adadin da Allah ya bayar. Wa litukabbirullaha ala ma hadakum, sannan ku kai kabbarori, ku girmama Allah bisa ga shiryarwar da ya muku. Wa la'allakum tashkurun, cewa lallai wannan shine kuke gode wa Allah da shi. Idan aka gama azumin watan Ramadana, za a fita wajen gari, ma'ana masallacin Idi, a yi sallar nafila, a gode wa Allah, a yi takabbarori, a yi takabbarori, saboda Allah ya sanya an kammala azumin wannan wata lafiya, an kuma yi Idi lafiya. To ma'ana shine an gode wa Allah kenan. Don haka dukkan ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam, ya wajabta mashi ya gode mashi. Godiyan nan ita ce take sanyawa Allah ya ƙara maka wannan abin ni'ima da ya baka. Komi da Allah ya halitta wa ɗan adam, to Allah ya tsara mashi shi a bisa wani tsari na musamman. Daidai da halittar jikinka, kowace gaba Allah ya iyakance maka haƙƙin da za ka bata, kar ka ƙetare iyaka. Jikinka an baka iyaka adadin abin da za ka yi mishi na kulawa da ci da sha da kuma samun bacci, waje Allah na mukum su bata ko cewa idan mutum ya zamana baya bacci, ba cikin zaɓaɓɓun mutane wanda aka lamunce ma baccin yake ba, to lallai za ka ga ya shiga cikin wani hali na rashin lafiya, ko kan shi na ciwo ko makamancin wannan. To don haka dukkan abin da Allah ya tsara a cikin shari'arsa, to shine mafita kuma shine hanyar da za a samu alkhairi duniya da lahira. Cewa faman shahida minkum shahra falyasum, wanda ya halarci wannan wata, ba a ce wanda ya gani ba. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai bawan Allah da ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata. Ya tambaye shi, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Wannan mutum ya ce ya shaida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Bilalu da a yi sanarwa an ga wata, bai ce ni ma sai na gani ba. Don haka masu tsayawa kowa mutum ya ce sai ya ga wata, in har haka ne ka'ida, to kaga su makafi ba za su yi azumi ba kenan, ko kuma su ce sai sun taɓa watan da hannayensu, wanda ba zai yi ba. Ka'idar da fuqaha'u suka bayar cewa idan har 29 ga wata ta yi, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan a lokacin 29 ga wata ya yi, in an ga wata a ɗauki azumi, in ba a gani ba to a cika kwanakin wata ya zama na kwana 30. Sannan kuma ganin watan an ba da, mai Ashmawi ya kawo cewa mutum biyu adalai in sun ga sanarwa sun ga wata, to ya halatta, wajibi ne duk wanda ya je ya ɗauki azumi, ko kuma mutane masu yawa, mutum uku zuwa mutum biyar ana kiransu mutane masu yawa. Idan sun ba da shaida cewa sun ga wata, to lallai ne jama'a su ɗauki azumin nan. Wanda duk bai ɗauka ba, to lallai tsakanin shi da Allah ne. Sannan ko sun faɗa kowa ya bai yarda ba, bai ɗauka ba, to su da suka gani wajibinsu ne su ɗauka. Ba za su ce a'a, bari tun da kowa bai ɗauka mun bari sai da kowa ya ɗauka. A'a, shi azumi hukunci ne na Allah, ba tsari ne na wasu mutane daban ba. Abinda Allah ya ce a yi a kan shi shine za a yi. Kamar shaidar mukum shara falyasum, wanda ya halarci watan nan da kuma lafiyarsa, ba matafiyi ba ne ba tafiyar da za ta hana shi yin azumi, to lallai ya ɗauki wannan azumi ya azumce shi. Allah ya ce yuridullahu bikum al-yusra, Yana nufin mu da mu samu sauƙi ne, ba yana nufin ya tsananta mana ba. Domin in muka duba kamar yadda Sayyida Maryam alaiha salam ta faɗa, a azuminsu har magana ma ba za a yi ba, sai dai mutum ya ta zikiri kawai. Ba wata magana da za ka yi ta communication tsakaninka da wani. Magana in ka buɗe baki, ambaton Allah ne kaɗai za ka yi. Amma mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sauƙaƙa mu, za ka yi magana amma an baka geji, kar kai magana da za ta saba wa Allah, kar kai yasassan magana, kar kai magana ta alfasha, kar kai magana ta cuta ma wani. Duka yana daga cikin ladubba ga mai azumi ya kiyaye dukkan sauran gabansa, cewa hankalinka ma kar ka tsaya kana tunane-tunane na alfasha. A Qur'ani ya gaya mamu: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna." Hankalin da Allah ya baka bai ce kai ta tunanin sakarci da shi ba ko lissafe-lissafe marasa fa'ida. Ka yi tunani a cikin ayoyin Allah, ka yi tunani a cikin hikimomin da Allah ya shirya a cikin ibadarsa, a cikin tsarin shari'arsa. Kar ya zamana ka yi amfani da hankalinka a wuri na banza kawai. Sannan kuma muryar da Allah ya baka ka yi magana, to ba a ce ka yi magana wadda za ta zama marar ladabi ba. Waghdud min sautik, cewa ka sassauta a cikin muryarka. Mu kuma mata ƙada'an an gaya mamu: "Fala taqda'na bil qawli fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad." Kada mu rinka rangwada da muryarmu don saboda kada a cuta mu, kada a samu matsala da wanda yake da wata cuta a cikin zuciyarsa. Shine abin da aka faɗa magana game da murya. Magana ka kuma da za ka furta wani zance, shi ma Musulunci ya ce wa qulu lin nasi husna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Falyaqul khairan aw liyasmut." In dai kai mumini ne, ka faɗa wa mutane magana mai kyau. In kuma ka san ba alheri za ka faɗa ba, to ka yi shiru, shine ya fi maka alkhairi. A wani hadisi yana cewa: "Man samata naja", wanda ya shiru ya huta. To duka gabanka dai an faɗi: inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Gabanka da jinka da ganinka duka Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka yaya kai aiwatar da su, ya ka gode mashi. Ba lallai hukunci ne wanda ya shafi azumi ba kaɗai, a'a, hukunci ne wanda ya shafi koma da wani lokaci, matuƙar alƙalamin shari'a ya hau kanka. To Allah ba mu ikon kiyayewa, Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa da gafararsa da falalarsa da ‘yantawarsa da yake saukarwa a cikin wannan wata, ya saka mu cikin zaɓaɓɓun bayinsa don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya ne lokacin da wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke tambaya: "Aqaribun rabbana fanunadi am ba'idun fanunadi?" Cewa shin Ubangijinmu yana kusa ne mu yi magana ta munajati a hankali da shi, ko ko yana nesa mu kwala mai kira don ya ji mu? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda alfarmarsa, saboda yanda Allah yake son sa, albarkacin soyayyarsa yake son al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam, ba a yi mamu irin na al'ummomin da suka gabata ba. Su al'ummomin da suka gabata, duk abin da suke so sai dai su roƙi annabinsu, shi kuma ya roƙan masa Allah. Mun ji a karatun da ya gabata cewa a qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana, qalu ud'u lana rabbaka, yanda Annabi Musa ya kaya da shi da jama'arsa, abin da duk suke nema za su ce Annabi Musa ya roƙa masa Allah.
To shikenan, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda darajarsa da muƙaminsa, Allah yana ji ya gaya masa, wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suna tambayar ka, ma'ana cewa Ubangiji yana nesa ne a kwala mishi kira, ko yana kusa ne a yi mishi magana a hankali? Sai Allah da kansa bai ce ka ce ba, sai ce fa inni qarib, ina kusa. A wata aya yana cewa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya fi kusa da ɗan adam fiye da jijiyar nan tashi wadda take a wuya, wadda ita ce idan ta yanke shikenan za a ce mutum ya tafi. To Allah ya fi ka kusa. Sannan kuma yana cewa duk inda mutane suka haɗu, to lallai Allah yana tare da su. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda mutum ya kasance, to yana nan tare da Allah. Allah ya san da shi, ya san abin da yake ciki, yana kallon sa. Har wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalul imani an ta'lama anna Allah ma'aka haythu ma kunta. Mafificin imani shine ka tabbatar ka san cewa duk inda kake Allah yana tare da kai a duk inda ka kasance. Ma'ana in ka ɗauka kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa da mutane sun mai da Allah kamar wani dattijon unguwarsu, to da kowa da kowa ya zama wali. Saboda ga babban mutum wanda kowa ke jin nauyin shi, ko da a ce sallah asuba aka ce ka yi a gaban shi, tsakaninka da Allah za ka yi buga-buga ka kutan kurciya ka tashi? Tsayawa za ka yi iyakar ƙure wannan tsuwarka da duk abin da ka sani za ka tsaya ka yi, saboda wannan mutumi kar da darajar ka ta zube a gaban shi, kada ya ga cewa baka san aikin shi addinin ka ba. To kaga ka ɗauki Allah ya fi haka. Duk inda kake, duk inda ka shiga, komin duhu, komin haske, komin nisa, komin buya, to Allah dai yana tare da kai. Shine ya ce fa inni qarib, ina kusa. Ujibu da'watad da'i idza da'ani, ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. Falyastajibu li, to abin da ya rage sai su nemi amsawa ta, la'allahum yarshudun. Falyastajibu li wal yu'minu biya, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. In suka yi haka lallai Allah zai shiryar da su. Allah ya shiryar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da dama ya yi bayanin wuraren da aka fi sa ran karɓa addu'a, sannan kuma da ladubba da aka fi so mutum ya bi in yana so Allah ya amsa mishi addu'o'in shi, kamar cin halal, kamar kiyayewa a cikin ibadoji na Allah, musamman ka kiyaye farallan da Allah ya ɗora maka, sannan kai ƙoƙarin ƙarawa da nafiloli. To wanda da ka roƙi Allah, to lallai Allah subhanahu wata'ala zai amsa roƙonka ya biya maka buƙatunka. To muna fata Allah ya amsa mana, ya biya mana dukkan buƙatunmu na duniya da lahira. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta daidai, kurakuran da muka yi saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mu, Allah ka gafarta mu, Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da shehunanmu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi, Allah ka ƙara musu albarka, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba su da lafiya ko gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu riƙa godiya da lafiyar da ya ba mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suke cikin hannun miyagun mutane, duk inda suke Allah ya san inda suke, Allah ka yi maganin su, Allah ka kuɓuto da su, ka maido su cikin iyalansu cikin aminci. Su kuma mutanen da suke wannan zalunci, Allah ka yi maganin su, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zaɓa mu shugabanni na ƙwarai, Allah ka zaɓa mu shugabanni na kirki, Allah ka sanya mu ma mu zama mutanen ƙwarai, mutanen kirki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu damuna mai albarka, Allah ba mu arziki mai albarka duniya da lahira. Allah ya biya mu dukkan buƙatunmu na alkhairi wanda muka tuna da wanda muka manta, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا معلمة.
الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى ومن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة ومن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, kutiba alaikum alqisasu fil qatla, an wajabta muku yin ramuwa a ga waɗanda aka yi wa kisa. Alhurru bil hurri wal abdu bil abdi, idan ɗa ya kashe ɗa shi ma a kashe shi, in bawa ya kashe bawa shi ma a kashe shi. Walunfe bilunfe, idan mace ta kashe mace ita ma a kashe ta. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, wanda yayi afuwa ga ɗan uwansa da aka kashe, fattiba'un bil ma'ruf, to a bi shi a hankali da kyautatawa, wa ada'un ilayhi bi ihsan, shi kuma ya bayar da ma'ana diyar da zai bayar shi ma da kyautatawa. Faman ufiya lahu shay'un min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, wannan sauƙi ne daga Ubangijinku da kuma jin ƙai. Faman i'tadi ba'da zalika, wanda ya ƙetare iyaka bayan haka, falahu azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi. Cewa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu jama'a daga cikin Ausu da Khazraj wanda suke a Madina. To sai ya kasance wasu daga cikin danginsu suna ganin su rayuwarsu ta fifita akan rayuwar wasu dangin da ba su ba. Don haka a hukuncin da suka ɗaukan ma kansu, idan aka kashe masu mutum ɗaya, to lallai a hukuncin da suke ɗauka sai an kashe mutum biyu sannan a yi daidai da nasu. Sannan kuma in aka kashe masu mutum biyu, To shi ma sai an linka a ganin su cewa su sun fifici sauran jama'a. To shine Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da aya cewa lallai in har kisa ya kama a cikin mu musulmi, sannan kuma sharuɗa duka sun tabbatar da kisan da aka yi ga wanda ya kisan cewa ya kashe shi da gangan ne, kuma ba wai kuskure ba ne ba ya sa ya kashe shi, kuma yana da hankalin shi, ba cikin hauka ya kashe shi ba, kuma da niyya ya kashe shi, ba tilasta shi aka yi ba. To duk matuƙar dai duka sharuɗa sun tabbata, sun cika akan cewa lallai kisan ya tabbata, to abin da za a yi, shi wanda ya kisan, hukuma ce ke da wannan ɗaukan nauyin ramawa, saboda innahu kana mansura, cewa shi wanda aka kashe mashi ɗan uwan shi, to Allah ya ɗora wa hukuma haƙƙin a ta taimaka mashi, in ma dai a ba da diya, in ma kuma in 'yan uwan wanda aka kashe suka ce ba su yarda ba, to lallai shi wanda ya kisan nan dole ne sai an kashe shi. Sannan kuma shi ne wannan hukuncin da zai tabbatar da cewa duk wanda ya san in ya kashe shi ma ba za a bar shi ba da gangan, to lallai zai kiyaye abin da zai sa ya kashe rai da gangan. Duk abin da mutum ya yi a cikin tsarin musulunci, akwai hukuncin da Allah ya tanada, wanda irin wannan hukuncin ba mutum ne ko wasu jama'a daban 'yan tsiraru za su ɗauki hukunci ba. Wa irin wannan hukuncin duk da yake zuwa a Ƙur'ani, to hukunci ne wanda hukuma ko gwamnati ita ke yin sa. Misali, ko da bulala wanda ake yi wa wanda ya ƙazafi ko wanda ya sha giya, to ba mutane ne za su yi wa junansu ba. In aka ce mutane za su yi ma junansu, to shi kenan ɓanna za ta yaɗu a bayan ƙasa, a yi ta kashe-kashe. Haka nan ma ko da ɓarawo ne aka tabbatar da sharuɗan cewa satar da ya ta tabbata, abin da ya sata kuma ya kai yadda za a yi yanke mashi hukunci, sannan kuma inda ya yi satar shi ma hurumi ne wanda ya shiga ya yi satar nan, ba wurin shi ba ne ba. To don haka Qur'ani ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. To ba wai mutanen da aka yi wa sata za su yanke hukunci ba, a'a, a hukuma ce ko gwamnati ita ce za ta bincike ta tabbatar da wannan sata da sharuɗan da suka inganta, to sannan za su yanke hukunci akan yadda Allah ya ce a yanke hukuncin nan. In ya zamana su wanda aka yi ma sata za su ɗauki hukunci, to za a yi ta ɓanna ne, a yi ta yayyanke gaban mutane ba dalili. Shi ya sanya musulunci komai ya tsara shi, hukuncin da za a ɗauka kai kamar wanda aka ce kutiba alaikum siyamu, ko kuma a hukuncin da suka gabata na baya na nuna ayoyin Allah, wa ilahukum ilahun wahid, inna fi khalqis samawati wal ardi, duka wa'innan ya haɗa kowa da kowa ne. Misali sallah, kowane mutum ne matuƙar yana da hankali, yana da lafiya ne ko bai da lafiya, ita sallah to babu wani dalili da zai sanya a ce an sauke ta in dai mutum yana da hankali, ko kuma a ce idan ka yi sallai akwai wani abu wanda ya shafi haƙƙin wani a ciki. Illa shi wannan hukunci wanda ya shafi zubar da jini na kisasi baki ɗaya, to shi ne abin da musulunci bai yarda ɗaiɗaikun mutane su yi ba, sai dai hukuma ita ce za ta yi. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda kuma yayi afuwa wani abu daga ɗan uwansa, misali an tabbatar da an yi kisa, sai ya kasance misali da kuskure ne aka yi kisa, to za a ba dangin wanda aka kashe wa 'yan uwansu zaɓi. Shin za a kashe wanda ya kashe ɗan uwanku ne, ko kun yafe a biya ku diya, ko kuma kun yafe ma baki ɗaya, shi illa zai je ya kafara ne tsakanin shi da Allah. To Allah ya ce wannan sauƙi ne akan mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A Yahudawa idan aka yi kisa, to ba wani zaɓi, ba magana diya, ba magana yafiya, sai dai kawai a kashe wanda ya kisan nan. Su kuma Nasara, a magana in aka yi kisa, to ba maganar rama kisa ake ba, sai dai a ba da diya kaɗai, shine hukuncinsu. Amma mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba mu option kamar guda uku Wanda kowane aka ɗauka shi da Allah ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma faman i'tada ba'da zalika, wanda ko ya ƙetare iyaka. Misali, an riga an tabbatar da hukunci cewa wanda ya kisan nan an yanke hukunci diya zai bada. To sai ya kasance wani daga cikin yan uwan wanda aka kashe din sai ya je ya ce, to dan ma ka bari ka gani an ƙyale ka an ci ka bada diya, to saboda haka ban ma yadda ba, na tada hukuncin, ni ma so nike sai na kashe ka. To shi wannan in ya sake ya zartar da abin da ya faɗa ya kashe shi, to hukunci za a yi mashi, ba wani zaɓi, shi ma sai dai a kashe shi kawai. Shine faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Can kuma fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Shi wanda aka ɗora ma ba da diya, to ya tabbatar bai tsaya jan rai ba lokacin da aka yanka na cewa zai kawo diyan nan, to ya bi a hankali ya kawo gwargwadon yadda aka tsaga a gaban hukuma. Sannan kuma su wanda za a ba ɗin kar su zaƙe da cewa suna mishi gori kaza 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 da baƙaƙen maganganu. A'a, su ma su saurara, ƙaddara ce in ta riga ta gitta, tun da a irin wannan hukuncin yana kasancewa kuskure ne. Shine fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Shi wanda zai bada ya kyautata, su kuma wanda za a ba su kyautata. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. To shi wanda ya tada hukunci bayan hukuma ta zartas, ya je wata ɓanna, ma'ana ya yanke hukunci da kanshi, to shi wannan ƙada'an babu zaɓi, shi ma kashe shi za a yi, sannan kuma ya saɓa wa Allah. Allah ya tsare mu.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. ولكم في القصاص حياة. Allah subhanahu wata'ala ce idan ana yin ramuwa yayin da aka yi kisa, to lallai za a wanzar da rayuwa. Ya ulil albabi, ya kuma abota hankali, la'allakum tattaqun, hakan ne za ku zamo kun zamo masu tsoron Allah, sannan kuma kun kiyaye kanku daga shiga laifuffuka na kashe-kashe. Wannan yana daga cikin jawami'ul kalimi na Alƙur'ani mai girma, wanda Larabawa suna da wani statement shi ma da suke ganin ya ƙunshi balaga mai yawa, amma lokacin da suka ji wannan na Alƙur'ani sai suka sallama lalle Alƙur'ani innahu lakitabun aziz, cewa su a nasu shine alqatlu anfa lil qatl, kisa shine yake kore kisa. To amma sai Qur'ani ya ce alqisasu hayat, ma'ana ramuwa, ka tabbatar da in an kashe, in ka kashe za a kashe ka, to kai ma ba yadda za a yi ka je ka kisan nan da gangan, sannan kuma ka san in an kama ka ba makawa kai ma kashe ka za a yi. Don haka tsoron hakan sai ka kau da kai daga kashe wani. Shine Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, a cikin yin kisasi na ramuwa a gare ku, to shine abin da zai rayar da ku. Kaga shi mai wanda za a kashe an ƙyale shi da rayuwar shi, balle kuma wanda shi in ya kashe din za a kashe shi, shi ma an ƙyale shi. To Allah ya tsare mu wannan zamanin da ake ta fama da shi na ba dalili, Allah ya mana maganin abin. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, an wajabta akan ku idan ɗayan ku ya shiga halin gangara, ma'ana yake ganin alaman zai mutu, in taraka khaira, idan ya bar dukiya, alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin, yayi wasiya ga iyaye da kuma 'yan uwa.
Bil ma'ruf, da kyautatawa, haqqan 'alal muttaqin, wannan haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. Ma'ana wannan aya tana daga cikin wa'inda ma nansakh take magana, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Da Allah ya saukar da ayar gado, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wasiyata liwarithin. An saukar da yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falahan nisf, har zuwa iya inda Allah ya ba kowa rabon shi a matsayin dangantakar shi da kuma irin rabon da za a bashi idan wani nashi ya rasu. To wannan ayar kafin a saukar da ayar gado ake aiki da ita, cewa idan mutum ya kusa rasuwa zai rarraba dukiyar shi, a ba mahaifinka wa kaza, a ba mahaifiyarka kaza, a ba wananka kaza. To da ayar gado ta sauka, Allah ya raba gado cewa idan mutum iyayen shi ne suka rasu ga abin da zai samu, idan kuma 'ya'ya ne suka rasu tsakaninsu da iyayensu ga rabon da Allah ya raba za a ba su. Don haka ita wannan ayar ko da a yanzu da ake amfani da aƙarabi na makusantan da ba su gado, to idan mutum ya bar wasiya za a ɗauki abin da bai kai 1 bisa ukun dukiyarsa ba. Idan har ya yi wasiya da abin da ya fi haka, sai dai a ɗauki 1 bisa uku a bayar da wanda ya yi wasiya, amma wanda ba sa cikin waɗanda za a ba wa gado. Allah ya sa mu cika da imani.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن بدله بعدما سمعه, wanda ya canza ita wasiyar da aka yi, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji, fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, haƙiƙa laifin canza wannan wasici yana ga wanda ya canza shi. Inna Allaha sami'un alim, lallai Allah mai ji ne ga abin da aka faɗa na wasiyar, alimun kuma masani ne ga aikin da aka zartar daga wannan wasiya da aka bayar. Cewa idan mutum ya bar dukiya, Allah ya kira dukiya da khairan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa ni'mal malu salih fi yadi rajul salih, madalla da dukiya ta ƙwarai a wajen mutumin ƙwarai. Dukiya ta ƙwarai wanda mutum ya same ta da halal kuma yake batar da ita ta hanya ta halal. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yana cewa mutum ba zai gushe ba ranar alkiyama tsakanin shi da ubangijin shi sai an tambaye shi abubuwa kamar guda biyar. Za a tambaye shi a rayuwarsa yaya ya karar da ita tun da ya zo duniya har ya koma ga Allah. Sannan jikin da Allah ya kawo shi da shi sabo fil a duniya, ta yaya dami dami ya aikata da jikin nashi har ya tsufa, ko da shekara nawa ne ya yi a duniya. Sannan kuma za a tambaye shi dukiyar shi ta ina ya tara ta kuma ta ina ya ɓatar da ita. Kuma Allah zai tambaye shi lafiyar da Allah ya bashi a da me ya yi amfani da ita, shin ya bauta ma Allah da hanyar godiya ko ya saba wa Allah, ya yi wa Allah butulci da wannan lafiyar. Sannan za a tambaye shi ilimin da Allah ya bashi yaya ya yi amfani da shi. Don haka Allah ya ba mu ikon yin aiki da damar da ya ba mu da alkhairi. Allah kuma ya gafarta mana kurakuran da muka yi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. فمن خاف من موص, wanda ya ji tsoro daga wasiyar da aka bayar gurin wanda aka yi wasiyar, janafan aw ithman, Cewa abin da aka yi wasiyar an kauce daga kan gaskiyar da Allah ya tsara cewa za a ba wani kaza, ta yi wanda aka yi wasiyar a bashi shi ya wadatu, ga kuma wanda ya kamata a ce shi ma a cikin dangi ne yana cikin buƙata ba a bashi ba. To babu laifi shi wanda aka bar wannan wasicci ya bayar da ita inda ya dace, inda Allah ya fi so a bayar. Fala ithma alai, in ya haka babu laifi a gare shi. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai ga ya ji kanmu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai. A ƙa'ida Ƙur'ani Allah yana da kiraye-kiraye daban-daban da yake wa mutane. A mafi ɗaukakar daraja yana kiran manzannin Allah ya ayyuhar rusulu. A shugabansu kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai dai Allah ya kira shi da ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Kirari ne wanda yake ɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sauran mutane Allah yakan kira su wani lokaci da ya ayyuhan nasu, wani lokaci kuma yana kira da ya bani Adama. To duka wannan Allah yana kiran a mutane ne baki ɗaya in an ce ya ayyuhan nasu ko ya bani Adama. Amma in Allah ya ce ya ayyuhan lazina amanu, to lalle wasu mutane ne special a cikin sauran mutane baki ɗaya, ma'ana su na daban ne wanda suka yi imani da Allah, suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne ake cewa a wani bawan Allah yake cewa ko da kana tafiya ne ka ji wannan a kunnuwanka, ya ayyuhal lazina amanu, ana karatu, to wajibinka ne in dai kai mumini ne, to hankalinka ya koma wurin ka saurari abin da ake karantawa ko da kai baka fahimta, saboda Allah yana kiran muminai ne. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku muminai, kutiba alaikumus siyam, Allah ya wajabta muku azumi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda Allah ya wajabta azumi ga waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, cewa in kuka yi haka za ku ji tsoron Allah, Allah kuma zai kiyaye ku daga azabarsa. Shi azumi wanda aka wajabta mana ba iri ɗaya ba ne ba da azumin da aka sanya wa al'ummomin da suka gabace mu. Za mu ji sai da tuna Maryam alaihi salam, mahaifiyar Annabi Isa, lokacin da ta haife shi ta zo wurin mutanen da suke tambayar ta, sai ta ce inni nazartu lirrahmani sawma, ma'ana ni na ɗauki kamewa ta azumi, na ɗauki azumi tsakanina da Allah, wato ba za ta yi magana ba kenan. To su zamanin su a wasu al'ummomin da suka gabace mu, tsarin azumin su ba irin namu ba ne ba. Mu ne Allah ya masauki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tsara mu yadda za mu yi azumin mu a cikin sauƙi da rangwame. Yace to ayyaman ma'adudatin, sahabbai lokacin da aka ce an wajabta azumi, to shine sai suke tsammanin ko kamar sallah ne wanda ake yi kullum kullum sau biyar, to shi kullum za a riƙa yin shi. To shine Allah ya ba da amsa ayyaman ma'adudatin a ayar gaba. Shi azumi yana nufin a niyyar kusanta zuwa ga Allah ta hanyar kamewa daga sha'awoyi na ciki da kuma sha'awoyi na farji, tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Shine abin da ake nufi da mutum yana azumi a mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana daga cikin ladubba na azumi cewa idan ka ɗauki azumi, to.
To wajibi ne ka kiyaye dukkan gaɓɓanka su ma su ɗauki wannan azumi, su kame daga duk abin da yake saɓon Allah ne, su kame daga duk abin da ya saɓa wa umarnin Allah, kuma a yi ƙoƙari a ɗabbaƙa abin da Allah ya umarni gwargwadon iko. Misali, bakinka kar ya zamana kana azumi kana zage-zage, kana alfasha. Wannan mummunan laifi ne ko da ba azumin watan Ramadana ba ne ba. Sannan kuma kada misali mutum ya zama yana azumi sannan kuma yana cin naman mutane, ma'ana yana gulmarsu, ko kuma mutum yana haɗa faɗa, yana annamimanci. Duka wannan laifuffuka ne masu girma, yana warware ladan mai azumi ya rasa samun daraja. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yana cewa da yawa masu azumi sukan wayi gari su tashi a tutar yunwa da kishirwa kaɗai, ba su da lada azumi. Saboda me? Tun lokacin da suka ɗauki azumin nan sun dai hana bakunansu da cikinsu a sha'awoyi na ci da sha da al'aura, amma kuma bakunansu da sauran gabansu sun saba wa abin da azumin ya fuskanta. Shi ya sanya sai ya zamana sun tashi a tutayi sun sha yunwa da kishirwa kaɗai, shine sakamakon azuminsu. Allah ya tsare mu. Shi azumi, matukan mutum yana azumi yana wasu ɗabi'u, to su ne abin da yake sanya kwata-kwata ya warware lada azumin shi, ya zama na ya ɓata azumin shi, illa wannan wahala kaɗai yake sha. Idan mutum na azumi yana ƙarya da gangan, to lallai ya warware lada azumin shi. Haka kuma in mutum na azumi yana maganganu na alfasha ko kuma yana kallace-kallace na fasikanci, to shi ma wa'innan abubuwa suna warware lada azumin mai azumi, ya tashi akan yunwa kawai ya sha da kishirwa kawai. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa. Shi mai azumi Allah yana lullunka mashi lada masu yawan gaske, musamman watan Ramadana. Asali a wani farin ciki ne da godiya ga Allah sanadiyar saukar da Alƙur'ani mai girma a zuwa ga Baitul Izzati, lokacin ba ci gaba da sauko da shi ba, lokacin da buƙata ta taso yanki yanki zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya kiyaye a shiru mai azumi, kai shiru kana cikin azumi, to lallai ana rubuta maka ladan tasbihi ne. In mai azumi ya addu'a, karɓaɓɓa ce. Ko da wani lokaci mai azumi yake roƙon Allah, to insha Allah addu'an nan da yake yi Allah yana amsarta. Kuma wata daraja ma, warin bakin mai azumi a gurin Allah ya fi ƙamshin almiski a wurin Allah subhanahu wata'ala. Mun ji lokacin da Annabi Musa alaihi salam Allah ya sa shi azumin kwana 30, da ya asuwaki ya wanke bakin shi, sai Allah ya ce ai yana son jin wannan warin bakin nashi, saboda wurin Allah kamshi yake yi mashi fiye da kamshin almiski. Ya koma ya ƙara azumin kwana 10 don bakin shi ya ƙara ɗaukar wannan kamshi da Allah yake so ya ji. Kaga mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsawon wata guda ɗin nan fa, in ba wani laruri ya gitta ba, shine kwanakin da aka bamu wanda za mu rinka yin azumi a cikinsa. Sannan falalar da Allah yake lullunka ladaddaki ga masu azumi tana da yawan gaske fiye da a ranakun da ba watan Ramadana ba. Domin in muka duba fifiko da darajar da Allah ya ba wannan watan, da Allah ya sauke mutum zai karya azumi ƙwaya ɗaya da gangan, to bayan sallah ba azumi ɗaya zai rama ba. Bayan ya rama azumi sai ya yi kafara ta azumi na kwana 60, ko kuma ya ciyar da miskinai 60, ko kuma ya yanta baiwa. Kaga darajar kowane wuni ɗaya alal aƙalli ta fi darajar wata 2 cikakku ko? To don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye alfarmar wannan watan ta hanyar neman taimakon Allah da ayyukan alkhairi da ƙoƙarin kiyaye dukkan wani abun da ya saba ko wanda zai sa mutum ya zama ya sha yunwa kawai, ya sha ƙishirwa kawai. Kuma wani darasi ne, la'allakum tattaquna ɗin nan, darussa ne da yawa ake so a ɗauka a cikin wannan watan. Yayin da mutum yake cikin jin yunwa ta azumi, An ce an jarabci rai da abubuwa da yawa ya jure, amma rai bai jure ma yunwa ba. To idan kana jin yunwan nan ta azumi, sai ka rinka tunanowa shi kai Allah ya baka dama da in ka kai azumi, kila ka ci abinci, ka cika cikin ka na sahur, sannan in lokacin buɗe baki yayi, kana da abincin da zaka ci ka buɗe baki da shi. To wani na can ba wai lokacin azumi ba, haka yake ko da wani lokaci da ƙyar yake samun abin da zai ci. Don haka sai ka zama kana jin tausayin bayan Allah ta hanyar a wannan azumi da kuma wannan yunwa da kake ji, ta sanya maka jin tausayi da jin kan bayan Allah, wanda su ka san haka Allah ya rayuwarsu, ba don baya son su ba, wanda ko da wani lokaci da ƙyar suke samun abin da za su ci su ƙoshi. To wannan zai sanya mutum ya samu tausayi. Sannan kuma darasin da ka samu na yawan zikiri, yawan karatun Alƙur'ani, yawan sauraron wa'azi da natsuwa a cikin azumin nan, to ko da azumin ya wuce, ba a so, misali kamar yadda wasu suke yi, idan aka tsokane ka, an ce maka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da wani ya tsokane ka faɗa a cikin azumi, ka ba shi haƙuri, ka ce kai azumi kake, ka ce inni sa'imun, inni sa'imun. To kar ka ce in Allah ya kai mu bayan sallah mun haɗu. A'a, in ka yaye shi kenan, ka yaye, an ban magana. Domin Ubangijin da ke cikin watan Ramadana yake ba da falala da rahamominsa, to in azumin ya wuce shi a ce kuma baya nan? Ai yana nan ko? To so ake yi darasin da ka ɗauka a cikin azumi na haƙuri da yafiya da juriya, to ko da bayan azumin ya wuce, shi ma kai ƙoƙari ka ɗauki wannan ɗabi'a, shi ne halin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma darasin da ka ɗauka na yawan salloli da daddare, wani kafin azumi zai kwanta tun daga sallar isha'i ya ta baccin shi a asuba, amma saboda falalar wannan watan za ka samu aƙalla mutum zai je yi sallar asham. Sannan kuma Allah ba shi dama ya farka da daddare ko kafin ya sahur, wani zai tashi ya nafiloli ko ya karatun Alƙur'ani ko ya ɗauki tasba ya wasu zikirori da wasu lazummuka, duk dai don ƙoƙarin samun falala ta irin wannan watan. To in ka samu wannan, kar ya zama da kuma bayan azumi ya wuce shikenan ka kwanta kai ta bacci saboda a azumin Ramadana ya wuce. To in azumin Ramadana ya wuce, Ubangijin watan Ramadana yana nan, shi bai gushewa. Saboda haka darasi ne, duk irin alkhairan da kaga kana lillinkawa, Allah ya taimake ka a cikin watan Ramadana, to ko Ramadana ya wuce, ka yi ƙoƙari ka ƙaƙƙara, ka ƙaƙƙara ya kama jikinka. Kyauta, sadaka, taimako, kyautata wa duk wanda kake tare da shi, da kau da kai da haƙuri, ko da an tsokane ka faɗa, ka kau da kai ka yi haƙuri, ko da ba azumi kake yi ba, kadda ka zamo ka biye ma shedan, shedan ya ribace ka. Domin shedan duk inda ake zaune lafiya baya so, zai biyo ta duk yanda zai biyo ya ga an samu saɓani, ana faɗa, wannan na ƙin wannan, wannan na ƙin wannan. To ba lallai cikin azumi kaɗai ake so a kiyaye haka ba, ko bayan watan Ramadana ya wuce, to ai Ubangijin Ramadanan yana nan, kuma mala'ikun da suke ta rubuta abubuwan da kake aikatawa suna nan. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya sanya duk alkhairan da muke ɗabbaƙawa a wannan watan, to Allah kada ya gajiyar da mu, Allah ya ƙarfafe mu, ya ƙara mana himma da kuma ɗaukar dukkan darussan da watan Ramadana ya zo ya koyar da mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
أياما معدودات، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. To lokacin da sahabbai suke tunanin cewa kamar yadda aka wajabta sallah ne, inna salata kanat alal mu'minina kitabun mawquta, ta zamo wadda aka yanke ma lokuta a cikin wuni sau biyar, to shi azumi fa? To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce shi azumi ayyaman ma'adudatin, wasu kwanaki ne ƙididdigaggu, ma'ana duka-duka a cikin shekara da ke da kwana 360 ko 350 da wani abu, to duka-duka kwana 30 ne ko 29 aka fidda a cikin watanni 12. Wata ɗaya ne tal aka fitar wanda mutum zai yi wannan azumi. Shi kuma ibada ce ta nuna godiyar Allah zuwa ga sauka domin saukar da Alƙur'ani. Da rana a siffantu da mala'ikan da ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani, shine rashin ci da sha da kiyayewa daga sha'awa gwargwadon ikon mu na 'yan adam tun daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Da daddare kuma a kamanceceniya da irin aikace-aikacen wanda aka ba wa Alƙur'ani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar yawan karanta Alƙur'ani da sallolin nafiloli har zuwa gwargwadon abin da Allah ya ba mutum iko a cikin wannan dare. To shine abin da Allah subhanahu wataala ce ayyaman ma'dudatin, wasu 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, cewa an wajabta azumi ga muminai, to sai Allah ya rarrabe cewa ba kamar sallah ba. Ita sallah babu wani abin da zai hana ka yin sallah saboda ciwo ko makamanta haka, sai dai hankalinka ya ɓace. An baka cewa in baka iya yi daga tsaye, ka yi daga zaune, in baka iya yi daga zaune, ka jingina, in baka iya jingina, ka koma ka kwanta, in baka iya kwanciya gefen dama, ka koma gefen hagu, in baka iya ka yi rigingine. Kai duka in ma ba su yiwa, duk halin da kake ciki, ko da zuciya ne kai sallah. Kaga ita sallah babu wanda aka ɗauke mawa wanda sallah ta wajaba a kan shi matuƙar yana da hankali. To amma azumi sai Allah subhanahu wata'ala ya keɓance saboda yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin mu da sauƙi saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa faman kana minkum maridan, wanda ya zama daga cikin ku baya da lafiya. Kaga mara lafiya haka nan ma yana cikin rauni, balle kuma an ce mai yayi azumi, ba cin abinci ba shan magani, kaga illa wurin ya tsananta, mutum zai tagayyara. To sai Allah ya kawo sauƙi, ya ce ban da mara lafiya wanda ba zai iya yin azumin ba. Faman kana minkum maridan aw ala safari, ko kuma mutum yana a halin tafiya. Alhamdulillah, mu yanzu Allah ya kawo mu sauƙi, faida ta yalwace mu. Lokacin da mutum zai yi tafiya, za a tafi daga nan zuwa koda Abuja ne, kana baccin ka sai an isa a ce ma tashi ko, saboda garaɓasar daɗi ta albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da za a ce kowa ya ɗauki kayan shi a hau hanya a ci gaba da tafiya, amma yanzu za a ce kowa ya ajiye kayan shi ya shiga ya zauna, za a tafi cikin mota, ko kuma da Allah ƙara kawo sauƙi, jirgin sama ko jirgin ƙasa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka je wuri mai nisa a cikin sauƙi ba tare da ka gaji ko ka wahala ba. To gwargwadon dai yadda tafiyar ta kama maka. An ce wa ala safari, in mutum yana kan hanyar tafiya yana jin wahala, to don kar ya wahala ya tagayyara, sai Allah ya ba da dama mutum ya ajiye azumi, ya lissafa kwanakin da ya ajiye azumin nan a halin rashin lafiya ko a halin tafiyar da ta halatta a ajiye azumin. Sannan bayan sallah daga baya sai ka rama iyakar kwanakin da ka sha. Aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar, sai ka ƙididdige kwanakin da ka sha ɗin nan, daga baya sai ka rama su. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra wa alal ladina yutiqunahu. Haka kuma waɗanda azumi yake ba su wahala, misali tsoho wanda ya shekaru da yawa, ya haura ma 70, 80, kaga Zai iya kasancewa shi ba abinci yake ci da yawa ba, amma kuma baya iya ɗaukar tsawon lokaci bai ci abinci ba saboda yanayin girman jikin shi na shekaru yau da gobe. To idan wannan an ga shi ma zai tagayyara idan ya azumi, to Musulunci ya yarda ya aje azumin, a ciyar mashi da mudu idan an kai azumi, saboda shi ba za a ce wata rana zai dawo ya samu ƙarfi ba kamar ya koma yaro. Saɓanin mara lafiya, shi ana sa ran wata rana zai warke, amma shi tsoho ba za a ce wata rana zai koma yaro ya samu ƙarfi ba. Shi yasa maimakon azumi duk ranar da ya sha, sai a fitar da mudu